Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa tare da ku. Daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Sun. Kamar kowane lokaci a cikin shirinmu na labaru da dumudumin su, inda muke kawo muku labarai domin sanar da ku halin duniya take ciki. A labaran namu na yau daga ƙasar tarayyar Najeriya, za ku ji cewa wani sabon rahoto na nuna cewar wanda ƙungiyoyin masu garkuwa da mutane a Najeriya suka karɓi naira biliyan 7.78, wato kusan dala miliyan 5.8 a matsayin kuɗin fansa cikin shekara guda daga watan Yulin shekarar 2025 zuwa watan Yuni na wannan shekarar. Rahoton, wanda kamfanin binciken tsaro na Najeriya SBM Intelligence ya fitar, ya nuna cewa adadin kuɗin fansar da aka biya ya ninka fiye da sau uku idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. A cikin wannan shekara guda an yi garkuwa da mutane 7,825, adadin da ya karu da kashi 66 cikin 100. Haka kuma akalla mutane 1,142 sun rasa rayukansu, ciki har da fararen hula guda 895. Rahoton ya ce matsalar ta fi kamari a arewa maso yammacin Najeriya, inda 'yan bindiga ke kai hare-hare kan ƙauyuka, tituna da ma wuraren da jama'a ke zama, yayin da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ya zama babbar hanyar samun kuɗaɗe ga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Hatta ƙungiyar Boko Haram ita ma ana zarginta da karɓar mafi yawan kuɗin fansar da aka biya. A cewar SBM Intelligence, kusan kashi 80 cikin 100 na jimillar kuɗin fansar da aka tabbatar da an biya sun tafi ne zuwa ga ƙungiyar na Boko Haram, wanda ta ɗau tsawon lokaci tana gudanar da ayyukan ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, musamman ma a yankin jihar Borno ƙasar. Har ila yau muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, shugaban hukumar ƙwallon ƙafan ta Najeriya NFF ya Ibrahim Musa Gusau da wasu daga cikin mambobin kwamitin gudanarwa na hukumar sun yi murabus daga mukaminsu a daidai lokacin da ake fuskantar matsin lamba kan yadda ake tafiyar da ƙwallon ƙafa a Najeriya. Rahotanni sun ce mambobin guda takwas daga cikin 13 na kwamitin NFF sun riga sun bar mukamansu, yayin da Gusau shi ma ya bi sawunsu a ranar Alhamis, yau kenan 27 ga watan Agusta na wannan shekarar. Sai dai hukumar bata fitar da sanarwar hukuma da ta tabbatar da murabus din a lokacin da rahoton ne suka fito ba. Wannan matakin dai ya zo ne bayan ƙara tsanantar matsin lamba kan shugabanci na NFF sakamakon gazawar Super Eagles wajen samun tikitin gasar kofin duniya na shekarar 2026 da kuma abin da ya zama babban koma baya ga Super Falcons, wato rashin samun damar shiga gasar kofin duniya ta mata ta shekarar 2027, karo na farko tun bayan fara gasar a shekarar 1991. Haka kuma ana ci gaba da binciken yadda aka yi amfani da naira biliyan 17 ga gwamnatin tarayya ta ware domin biyan basussuka da albashi da kuma alawus na 'yan ƙungiyoyin ƙasar ɗin waɗanda suke gudanar da wasanni. Daga ɓangaren ƙasar jamhuriyar Nijar kuwa, ƙasar ɗin ta baiwa wasu kamfanoni na cikin gida lasisin haƙar sinadarin uranium a yankin Agadez, a wani mataki da ke zuwa bayan gwamnatin mulkin sojin ta ƙwace lasisin wasu kamfanonin ƙasashen waje. Matakin da yana daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Nijar na sauya tsarin hulɗar kasuwanci da ƙasashen waje da kuma ƙara baiwa 'yan ƙasar dama domin cin gajiyar albarkatun ƙasar tasu. A baya dai gwamnatin ta ƙwace wasu lasisin haƙar uranium daga kamfanin na Orano na ƙasar Faransa da kuma kamfanin Govix na Canada, matakin da ya jawo cece-kuce kan makomar wannan muhimmiyar masana'anta. Sabon matakin ya ɗauki hankalin jama'a a yankin Agadez, musamman ma a garin Arlit da kewaye, inda aka shafe shekaru ana gudanar da ayyukan haƙar na uranium. Shugaban wata ƙungiyar matasa a Agadez mai suna Tagitau Alhaji Tambari na daga cikin waɗanda suka bayyana ra'ayinsu kan wannan matakin. Yana mai jaddada cewar muhimmancin ganin al'ummar yankin sun ci gajiyar albarkacin da aka haƙo wa ma'adanai a mahallinsu. Wasu mazauna na yankin Arlit sun yi maraba da kuma shirin, suna buƙatar gwamnati da kuma sabbin kamfanonin su baiwa kare lafiyar jama'a da muhalli muhimmanci a yayin da suke gudanar da waɗannan ayyukan. Har ila yau daga can ƙasar Ghana za ku ji cewar gwamnatin ƙasar ta yi watsi da tayin gudunmawar CD miliyan 20 da kamfanin sadarwa na MTN Ghana ya yi domin tallafawa wasu 'yan Ghana da rikicin kyamar baƙi ya shafa a ƙasar Afirka ta Kudu. Ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta bayyana cewa ta yaba da wannan mataki na MTN, amma gwamnati ta ƙi karɓar kuɗaɗen saboda tuni ta tanadi isassun kuɗaɗe domin kwashe 'yan Ghana da ke cikin halin ƙaƙanikayi daga ƙasar ta Afirka ta Kudu.
Wajen komawa rayuwa bayan dawowarsu ƙasar. Rahotanni sun ce tayin na MTN ya biyo bayan kalaman shugaban kwamitin gudanarwar kamfanin Dr. Ismail Yamson, wanda ya bayyana cewa kamfanin ya fara ware CD miliyan 10, daga bisani aka ƙara ware wasu miliyan 10, wanda ya kai jimillar tallafin zuwa CD miliyan 20 da gwamnati da MTN ɗin ta tanada. Sai kuma ambaliyar ruwa mai haɗe da zabtarewar laka wanda ya yi awon gaba da tarin gidaje da kuma gadoji da ma duk wani abu da ya ci karo da shi. Adadin mutane da ambaliyar ruwan ya hallaka akan iyakar Nepal da Tibet ya kai 165 bayan shafe tarin garuruwa, yayin da masu aikin agaji ke ci gaba da laluben mutanen kusan 1,000 da suka yi batan dabo ba a san inda suka yi ba, wanda kuma mafi akasarinsu 'yan yawon buɗe ido ne a ƙasashen da suka shigo daga ƙasashen ƙetare. Rundunar 'yan sandan jihar Nepal ta ce ta tabbatar da zakulo gawawwakin mutane 165 tun daga cikin dagwalon bala'in da ya faru, inda kuma ma'aikatar kula da yawon buɗe ido ta ƙasar ta ce mutane 468 ne suka bata, wasu kuma 393 daga cikinsu 'yan ƙasashen waje ne. Wanda kuma yanzu haka fayafayen bidiyon faruwan ibtila'in na ranar Laraba da suka karaɗe kafafen yada labarai na duniya sun nuna yadda turokun ambaliyan mai haɗe da zabtarewar ƙasa ta yi awon gaba da tarin gidaje da gadoji da duk wani abin da ta yi karo da shi a jihar ta Nepal. Hukumomi a China sun tabbatar da mutuwar mutane uku yayin da 558 suka bata, cikinsu har da 'yan ƙasan waje waɗanda suka kai adadin 260. Wani kakakin rundunar sojin ƙasar Iran ya gargaɗi cewa yaƙi da Amurka take yi a nan gaba zai iya bazuwa a faɗin yankin har ma ya shafi cibiyoyin makamashi da na sadarwa. Brigadier Janar Muhammad Akramani ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Mahir a ranar Laraba cewa Iran ta riga ta yi gargaɗi a baya cewar idan abokan gabanta suka yi kuskuren kai mata hari, to za ta mai da martani nan take, kuma hakan zai iya jefa gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya cikin tashin hankali. Ya kuma yi isharar cewa zuwa mashigar tekun ta Bab al-Mandab da kuma sansanin Amurka da ke yi da Siriya, yana cewa dukkaninsu suna zama wani ɓangare da rikicin, duk da cewa a baya cikin basa cikin taswirar rikicin da aka zana. Kamar yadda a yau akwai wata barazana a faɗin shiyar baki ɗaya, kuma suna da damar zama wanda kuma yake ganin za a fuskanci tarin matsaloli, kamar yadda wakilin ya sanar a cikin rahoton da ya fitar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa baya ganin za a iya cimma yarjejeniyar diflomasiyya da shugabannin Iran, yana mai cewa yana da shakku kan yiwuwar sasanta saɓanin da ke tsakanin Tehran da kuma ƙasashen yamma ta hanyar tattaunawa. Netanyahu ya faɗi hakan ne a bayan ganawarsa da shugaban Amurka Donald Trump, inda ya ce sun tattauna yiwuwar samar da mafita ta diflomasiyya game da Iran ɗin. Sai dai ya jaddada cewa zai iya wahala ga wata yarjejeniya da shugabannin Iran ta hanyar diflomasiyya. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da yunkurin diflomasiyya daga masu shiga tsakani, ciki har da ƙasar Pakistan, domin rage zaman ɗarɗar da ke tsakanin Iran da Amurka da kuma nemo hanyar warware takaddamar domin samun tattaunawa mai haifar da ɗa mai ido. Sai kuma a ƙarshe a labarin namu na yau za ku ji cewar mutumin da ake zargi da kitsa harin ranar 11 ga watan Satumbar shekarar 2001 a Amurka, Khalid Sheikh Mohammed, zai gurfana a gaban kotun kuliya a watan Yunin shekarar 2028, fiye da shekara 25 baya da abin da gwamnatin Amurka ta kira harin ta'addanci mafi muni da aka kai a ƙasar ɗin a tarihin ƙasar. Alƙalin kotun sojin ta yanke hukuncin ne kan cewa za a fara shari'a ne nan da shekara 2 domin buƙatar masu gabatar da ƙara ta neman a fara shari'ar shekarar 2027, yayin da kuma suka ƙosa sosai. Khalid Muhammad ya nemi a cimma yarjejeniyar da za ta ba shi damar amsa laifin da ake zargin shi da shi, wanda kuma yayin da shi kuma zai ba su damar tabbacin samun hukuncin da ba wanda ba zai hada da kisa ba. Amma wata kotun ɗaukaka kara a tarayya ta yi watsi da wannan buƙatar. A shekarar 2003 aka kama shi dai yayin da ya tsere, wanda kuma aka kamo shi a sansanin Guantanamo Bay tun daga watan Satumbar shekarar 2006. A baya dai Khalid Sheikh Muhammad ya taɓa amsa cewa shine ya kitsa harin na ranar 11 ga watan Satumba shekarar 2001 tun daga farko har ƙarshe, wanda kuma ya yi sanadiyar mutuwar ɗimbin mutane a ƙasar ta Amurka. Masu kallon mu, labarin da ya sauwaka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan kamar kowane lokaci. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan website ɗinmu bkmhausa.com, inda muke kawo muku shirye-shirye har ma da Labaran duniya domin sanar da ku halin da duniya take ciki. Haka zalika za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.